Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar yadda muka yi muku alkawari kan cewa littafinmu na Ruɗi Ne ko Buri za mu haɗa muku shi da wani littafi domin nishaɗantuwarku. To a wannan karan mun canza salo domin buƙatar mu shine ku samu nishaɗantuwa. Za mu haɗa muku littafin Ruɗi Ne ko Buri da wani shiri da muka sa wa suna Meye Gaskiyar Lamari. Shi dai wannan shiri mai suna Meye Gaskiyar Lamari, cikakken marubucinku na tashar Algaita Media, wato Zayyar Tukuntawa, shine zai ci gaba da rubuta shirin. Mu kuma mu ne za mu ci gaba da gabatar muku da shi, musamman ma ni Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Muna kuma roƙonku, idan har wannan shiri yana yi muku daidai, to muna buƙatar ku riƙa rubuta mana ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyo, domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma mu fahimci abin da kuke buƙata. Idan ma ba za ka iya rubutu ba ko ba za ki iya rubutu ba, ko da ɗan dungulmin hannu ne a ɗaga mana. Mun gode. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Meye Gaskiyar Lamari. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin. Ka gaya min adadin kuɗin da kake buƙata, zan tura maka ta akawun ɗinka. Aiman ya ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarsa. Ina roƙonka alfarma da ka bar ni in zaɓi wadda nake so zan aura, Abba. Tare da faɗin don Allah Abba ka yi haƙuri, don Allah na roƙe ka wannan alfarmar. Mahaifin nasa ya ce masa, ina, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tun bayan lokacin da na baka dama ya kamata ka yi ƙoƙari ka yi abin da za ka yi, amma ba ka yi ba. Sai a yanzu bayan lokaci ya riga ya ƙure maka, yanzu ne kake buƙatar in ƙara maka lokaci. To ni ba ƙaramin mutum ba ne. Na riga na gama waccan magana da shi, kuma na tabbatar da cewa haka shine abin da za a yi. Sai dai ka ɗau haƙuri Aiman, ya zamar maka dole ne ka yi aure a wannan lokaci. Domin kuwa tuntuni labari ya riske ni cewa ka soma bin matan banza, ciki kuwa hada arna waɗanda ba sa sallah. Ko an gaya maka cewa ban san abin da rayuwarka take ciki ba ne? To don haka idan kai aure yanzu ya zama dole ka haƙura da abin da kake yi. Mamaki ya lulluɓe Aiman, haƙiƙa duniya ta lalace. Yanzu ba mutum ake kiwo ba sai dai dabba. Duk wani motsi na mutum ashe ana gani. Wani ne har ya iya ɗaukan labarina ya zo ya gaya wa mahaifina. Abin ya yi matuƙar bani mamaki. Abin da Aiman yake faɗa kenan a cikin zuciyarsa. Jikin Aiman a sanyaye ya tashi ya bar gurin mahaifin nasu domin kuwa ba shi da ta cewa. Ɓangaren ɗakinsa ya nufa domin ya je ya zauna. Shigar Aiman ɗakinsa ke da wuya sai ya ji kansa ya wata irin sarawa. Cikin wani ƙanƙanin lokaci sai ya ji zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe shi. Ya lulluɓe jikinsa da wani ƙaton bargo yana ta famar karkarwar rawar sanyi. Wayarsa ya janyo ya danna kiran wayar lambar abokinsa. Ruri na farko da wayar ta yi a kunnensa kafin ta na biyu. Abokin nasa Sultan ya saurin ɗaga masa wayar. Bayan sun gama gaisawa tare da sallama, Sultan ya ce masa,
Abokina, ina ka shiga ne kwana biyu? Tun bayan da 'yan mata suka caza maka kai, ban ƙara jin ɗuriyarka ba.
Aiman ya ce masa, kai dai bari, al'amarin ne ya taru duk ya yi mani yawa, duniyar ma ta yi mani zafi, yanzu na rasa inda zan dosa a cikin wannan lamari. Sultan ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kuma ya faru, abokina?
Aiman ya ce masa, maganar ba ta waya ba ce, yanzu dai ka zo gida ka same ni.
Domin ba zan iya fitowa ba. Zazzaɓi ne mai zafi ya lulluɓe ni. Sultan ya sake jinjinawa tare da faɗin, abin har ya kai haka? Ayman ya ce masa, ba matsalar da ka sani ce ta farko ba, wannan wata matsala ce ta daban. Sultan ya ce, to shikenan, yanzu ka jira ni ina nan zuwa, ka bani 'yan mintuna kaɗan. Ayman ya gintse wayar bayan sun yi sallama da abokin nasa. Tun bayan da Ambasado Anwar Auwalu Mai Bargo suka haɗu da Zannuba a gidansu, har suka yi masayar lambar waya. Har kawo yanzu Anwar yana cikin matsananciyar damuwa da kuma raɗaɗi da ɓacin rai a cikin zuciyarsa. Yana cikin matsanancin hali na takurar rayuwa. Ba don komai Anwar ya shiga cikin wannan matsananciyar damuwa ba, sai dan ya yi ta kiran Zannuba amma ta ƙi ta ɗaga masa kiran. Bayan ya yi kira ba ta ɗaga ba, ya tuttura mata saƙon karta kwana, duk a banza, domin kuwa Zannuba ba ta ba shi amsa ba kuma ba ta ɗaga kiran wayar tasa ba. Wannan dalili ne sanya hankalinsa ya yi matsanancin tashi tare da damuwa. Zaune yake cikin wani makeken falo, wanda girman falon kaɗai ya kai girman wani gidan. Haɗuwarsa kuwa ta zarce mutum ya yi kwatance, domin kuwa har sai mutum ya yi ƙauyanci. A gefensa kuma ɗansa ne wanda dududu bai wuce kimanin shekara 5 ba. Ya katse Anwar ɗin daga dogon tunanin da yake yi tare da faɗin, Abbana, ka ce min za mu je in ga sabuwar antina, har yanzu ba mu je ba. Yaron ya taɓa masa inda yake yi masa ƙaiƙayi, don haka sai sauke siririn gilashin da ke kan fuskarsa tare da duban yaron ya ce masa, Ɗan boy ɗina, kana so ka ganta ko? Yaron ya gyaɗa masa kai alamin e. Anwar ya ce ma yaron, to maza tashi ka shirya mu tafi. Idan mun je gurinta in ya so sai ka roƙe ta, ka ce mata don Allah ta dawo gidanku da zama, kaji? Yaron ya miƙe cikin murna da jin daɗi ya ce, to shi kenan daɗi. Sauri ya je gurin Ladiyo mai aiki, ya ce mata ta canza masa kaya, za su fita shi da dadinsa. Hakan kuwa aka yi, Ladiyo ta shirya shi cikin kaya masu kyau, ya fito cikin murna ya sami abban nasa. Shi kuwa abbansa ya sure shi ba su zame ko ina ba sai gurin adana motoci na cikin wannan gida nasu. Bayan sun fita daga cikin gidan nasu, a supermarket suka tsaya suka yi sayayya. Sun kashe maƙudan kuɗi sosai, sai da suka cika buɗin motarsu da kayan ƙwalam da maƙulashe wanda za su kai wa Zannuba. Sun yi mata sayayya ta alfarma, baya ga kayan ƙwalam da maƙulashe suka sai mata dogayen riguna da takalma har ma da turarurruka wanda za su bata. Da kyawawan shaddoji masu tsada na alfarma. Iyakacin sayayyar sutura kaɗai da suka yi wa Zannuba ta kai adadin lefen talaka, lefen ma kuma mai daraja. Bayan sun yi sayayya ba su zame ko ina ba sai zuwa ƙofar gidanmu. Anwar yana zuwa ƙofar gidanmu ya yi hon, mai gadi ya buɗe ƙofa tare da tambayarsa, wa kake nema? Anwar ya ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan ya ce ma mai gadin, don Allah baba, ko Zannuba tana ciki? Mai gadin ya ce masa tana ciki, bismillah. Jin daɗin abin da mai gadin ya sanar da shi ya sanya Anwar ya zaro rafin ₦1000 ya miƙa masa, tare da sanar da shi cewa don Allah ya shiga ya ce ana sallama da ni. Farin ciki ya mamaye cikin zuciyar baba mai gadi, ji yake yi tamkar ya zube ƙasa ya yi wa Anwar sujada saboda tsabar farin cikin alkhairin da Anwar ya yi masa. Har hawayen murna sai da baba mai gadi ya zubar saboda farin cikin abin da Anwar ya yi masa. A daidai lokacin da baba mai gadi ya shigo ya zuwa gidanmu, ni kuma a lokacin ina ɗakin mama, ina ta famar yi mata gyaran gado da share-sharen ɗaki. Ina cikin wannan aiki ne sai ga Kausar ta shigo, ta ce mani, wai ki zo in ji baba mai gadi ya ce Anwar yana sallama da ke. Kausar tana faɗin haka na ji ƙirjina ya wata irin muguwar bugawa. Kausar ba ta tsaya a nan ba ta ce mani, ke kin ga uwar sayayyar da ya yi kuwa, suka ce wani kayan lefe? Ya ɗauki sayayyar ya ce wai duk taki ce a kawo miki, ke dai ki maza ki zo ki ga abin da ya sai miki.
In ji ‘yar uwata Kausar. Daidai lokacin da Kausar take bani wannan labari, sai ji muka yi wata murya kamar daga sama. Muryar mama ce take cewa, babu inda za ta je har sai ta gama mani aikin da na sata. Idan ya ga dama ya jira ta idan zai iya. In kuwa ba zai iya jiranta ba, to ya tafi, Allah ya raka taki gona. Bayan mun tsinci muryar mama tana faɗin wannan magana, dukkaninmu muka natsu muka shiga taitayinmu. Sam Kausar ba ta jin daɗin abin da ake yi mani a kwana biyun nan. Mama ta mayar da ni tamkar wata agola saniyar ware a cikin gida. Duk wata hidima ta gidan kusan ni aka ɗora wa ita, kama daga share babban falo da goge kujeru, share ɗakin mama da gyara ɗakina har ma da na Kausar. Goge dining table da kuma show glass. Ko da Kausar ta je ta sami mama ta tambaye ta, wani irin laifi na yi wa mama take min wannan izaya, take mani wannan baƙin horo? Sai kawai mama ta baibaye ta da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wasu maganganu mama ta ci gaba da faɗawa Kausar masu nauyin gaske. Abin da mama take cewa shine, wai ni ba na son su tsakani da Allah, dama tun ina ƙaramata ma, kai tun ma da aka haife ni, mahaifiyata ba ta son su. Wani labarin shikaya mama ta ƙirƙira take gaya wa Kausar. Mama ta ce wa Kausar Allah ne ya yi da kwananta a gaba, dama can mamana ta yi yunƙurin fitar da ita daga gidan. Mutuwar da ta yi ma ita ta so ta kashe, Allah ya mayar mata da mugun nufinta a kanta, shi ne sanadiyar mutuwarta. Kullum abubuwan da mama take yi ƙara ta'azzara suke yi. Mama duk ta biyu ta canza tamkar ba maman da na sani ba. Maman da na sani ita ce mai shagwaɓa ni, mai ririta ni, mai ji da ni, wadda ba ta buƙatar damuwata. Kai idan ma wani ya so ya jefa ni a cikin damuwa, mama ce ke tsayawa tsayin daka ta maganta min dukkanin matsalolina. Amma abin ya yi matuƙar bani mamaki yadda mama ta canza a wannan lokaci, ta yi kamar ba ita ba. Tambayoyin da nake yi wa kaina kenan a kullum idan na tashi daga bacci.
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu.